Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Yau Minal bayan ta dawo daga aiki gidansu ta zarce, kasancewar ta nemi permission a wurin Ahmad akan za ta biya gidansu idan ta dawo daga wajen aiki. Lokacin da ta shiga falon gidan nasu, Zibebi ta samu a falon tana kallo. Sallamar da ta yi ne yasa Zibebi ta tashi da gudu ta je ta rungume ta tana mata oyoyo. Riƙo hannunta ta yi tana sakar mata murmushi kafin suka nufi bedroom ɗin Ummi. Samun ta ya zaune tana duba littafin Hisnul Muslim. Ganin Minal ya sa Ummi sakin murmushi tare da rufe littafin. Karasowa ta ta zauna a ƙasa kusa da ƙafar Ummi. Gaishe da Ummi ta yi ta amsa mata cikin jin daɗin ganinta. Hira suka fara yi da Umman kafin Minal ta jingina da kujera tana limshe idanuwanta. Cike da kulawa Ummi ta kalle ta tace, "Minal, ya aka yi ne na ga kina limshe ido, ko gajiyar aiki ne?" Minal cikin sanyinta ta amsa wa Ummi da cewa, "Bacci nake ji Ummi, na san kuma har da gajiyar aiki da ke ɗawainiya da ni." "Sannu, shi aiki dama ya ƙunshi daɗi da wahala, mutum sai ya jure, ki je ki kwanta ko ba daɗewa zaki yi ba." Ummi ta ƙarasa maganar tambayar ta. Minal ta ce, "Zan jira har Abba ya dawo don na yi missing ɗinsa sosai." Ummi ta ce, "Yanzu dai kin tashi daga 'yar Abba kin koma ta Ahmad, sannan yanzu Z Baby tana neman ƙwace kujerarki a gurin abban naku. Ni da kaina ma zan taya autata ta kwaci wannan fadar taki a gurin abban naku." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Ai Ummi, ke ma kin san babu mai ƙwace wannan kujerar tawa a gurin Abba. Yaya Aliyu ma ya gama nasa yaƙin ya haƙura. Kin ga kenan da wahala a ce Z Baby ta karɓe wannan fadar." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Haka dai kika ce." Ita ma Minal ɗin murmushi ta yi ta tashi ta hau kan gadon Ummi ta kwanta. Ummi ce ta fita tana cewa, "Minal, bari in je in duba abincin da na ɗora." Ta ce, "Ta Ummi." Bata wani jima da kwanciya ba bacci awon gaba da ita. Ba ita ce ta tashi ba sai da ta kwashe kusan awa 2 tana bacci. Shi ma tashin in banda Ummi da ta tashe ta ta ce mata lokacin sallar la'asar yayi, da ba lokacin za ta tashi ba. Ban ɗaki ta shiga ta wanke fuskar ta tare da ɗauro alwala ta fito ta tada sallah. Ko da ta idar da sallah, falon Ummi ta fito ta same ta a zaune. Kusa da ita ta zauna tana yamutsa fuska saboda yunwar da ta ji tana ji tunda ta tashi daga bacci. "Sannu da hutawa Ummi," Minal ta faɗa tana jingina da kujera. Cike da murmushi a fuskar ta ce, "Yauwa Minal, kin sha bacci." Ita ma Minal ɗin murmushi ne a fuskar ta amsa da cewa, "Ai ba yanzu na niyyar tashi ba saboda yanda na ji daɗin baccin, in ban da kin ce min lokacin sallah yayi da ba zan tashi ba." Ummi ta ce, "Ai na ga alama kan baccin yayi miki daɗi." Saurin dafe cikin ta ta yi saboda yanda ji cikin nata yana mata ƙugi, hakan yasa ta yamutsa fuska tare da jin ƙaramin tsaki saboda cikin nan da take ɗauke da shi yasa ba ta juriyar yunwa, ga kuma cin abincin da take yi wanda ya wuce misali. Da kulawa Ummi ta kalle ta tace, "Ya aka yi ne Minal, na ga kin dafa cikinki?" Cike da shagwaba Minal tace, "Yunwa nake ji Ummi." Da mamaki a fuskar Ummi take kallanta, jin yawai Minal ke kiran yunwa da kanta, wanda a da sai ta nuna mata bacin ranta sannan take cin abinci. Kallon da ta ga Ummi na mata ne ta san ba zai wuce mamakin ta take yi ba, shi yasa bata ce wa Ummin komai ba sai murmushi kawai da ta yi. "Ga abinci can akan dining, ki je ki zuba ki ci mana." "To Ummi." Tashi Minal ta yi ta je ta ɗebo abincin ta dawo kusa da Ummi ta zauna ta fara cin abincin. Nazarinta Ummi take yi kafin ta mai da hankalinta kan abincin da Minal ɗin take ci. Murmushi Ummi ta yi saboda ta gano cikin da Minal take da shi kafin ta fara jan Minal ɗin da hira. A cikin hirar da Ummi ta jefo wa Minal tambayar bazata da cewa, "Minal, yanzu cikin ki zai kai wata nawa?" Saurin kallon Ummi ta yi kafin ta sunkuyar da kanta tana murmushi ta ce, "Kusan wata 5 kenan." Faɗaɗa murmushinta Ummi ta yi kafin ta ɗaura da cewa, "Masha Allah, Allah ya sauke ki lafiya." Murmushi Minal ta yi kafin ta amsa cikin sanyinta. Ummi ta ce, "Amma dai ba inda yake miki ciwo ko? Kuma kina zuwa asibiti babu wata matsala ko?" Minal ta ce, "Eh, ina zuwa. Doctor ya ce babu wata matsala da ni da bebin." Cikin tsokana Ummi ta ce, "Ki ce na kusa zama grandma, bari Alhaji ya zo na bashi goron albishir." Ummi ta ce, "Please ki bari sai na tafi sai ki faɗa masa. Wallahi kunya nake ji." Dariya Ummi ta ce, "Ki ma daina roƙona don wannan goron albishir ɗin sai na karɓe shi da kauri." Shiru Minal ta yi ba tare ta ƙara magana ba sai ma cin abincinta da ta ci gaba da yi. Wajen yamma bayan Abba ya dawo ya huta, Ummi ke sanar da shi cikin da Minal ke ɗauke da shi. Farin cikin da Abba ya nuna baya misaltuwa. Nan ya tasa Minal a gaba yana tambayar ta me take so ya yi mata, ina ne yake mata ciwo da sauran tambayoyi dai. Cikin kunya Minal take bashi amsar da yake mata. Ita dai Ummi in banda dariya babu abin da take musu don ta san in dai akan Minal ne babu abin da abbansu ba zai iya yi ba.
Abba ne cike da kulawa ya ce wa Minal, "Ya kamata ki ɗauki hutu saboda yanayin condition ɗinki mamana. Kin ga yanzu kina buƙatar hutu sosai." Minal ta ce, "Na kusa ɗaukar hutu Abba, sannan daman ina so in faɗa maka zan ajiye aikin gwamnati sai na koma lauya mai zaman kanta bayan na haihu, saboda na fi son na ƙara samun free time na kaina." Murmushi Abba ya ce, "Hakan ma shawara ce mai kyau, Allah ya taimaka." Minal ta ce, "Amin Abba." Abba ne ya jefo mata tambaya da cewa, "Minal, wace kyauta kike so na yi miki akan wannan bebin da kike ɗauke da shi?" Murmushi Minal ta yi, kana ta sunkuyar da kanta cikin kunya ta ce, "Abba, babu abin da nake so da ku sai dai addu'ar ku kai da ummina." Dariya Abba ya ce, "Addu'a kullum cikin yi muku ita muke yi, tunda kin ce ba kya son komai, zan biya mana umara mu je ki koda sati 2 ne a can, sai ki ƙara hutawa, sannan ki ƙara kusancinki da ubangijinki. Ina fatan za ki iya zuwa, in kuma ba za ki iya zuwa ba sai a bar shi idan kin haihu sai mu je hajji gaba ɗaya." Murmushin farin ciki Minal ta yi ganin yadda abban nata ke son faranta mata akan cikin da take ɗauke da shi. Shi yasa a rayuwa ba abin da take so fiye da mahaifanta, musamman ma mahaifanta da a kullum yake nuna mata kulawa da kyautatawa. Dago kanta ta yi ta kalli abban nata ta ce, "Zan iya zuwa umara Abba." Abba ne ya ce, "Okay, zan yi wa Ahmad magana akan zuwa umara. Na so shi ma mu tafi da shi, amma na san yanayin aikinsa ba zai bar shi ya je ba. Lokacin da kike karatu sun je umara shi da Alhaji Umar ɗin ya raka shi ganin likita. Kin ga ba zai yiwu a takura masa ba yanzu a ce ya shirya a tafi da shi. Idan ya samu lokaci nan gaba sai na biya muku ku ƙara zuwa umara ko hajji." Minal ce ta kalli abban nata ta ce, "Mun gode Abba, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." Abban ya amsa da cewa, "Amin Minal." Ummi ce ta ce, "Allah ya ƙara arziki Alhaji, Allah kuma ya saka maka da alkhairi." Ya ce, "Amin Hajiya." Nan Minal suka ci gaba da hira da abban nata kamar kar ta rabu da su. Sai da abban nata ya lallashe ta kafin ta tashi ta yi musu sallama ta koma gida. Ba a yi sati da maganar da abban su Minal ya yi da ita ba akan biya musu umara da yayi, ya kira Ahmad ya ce ya zo yana neman sa. Da daddare Ahmad ya shirya ya je gidan, nan abban ya nemi izininsa akan cewa idan babu damuwa za su tafi umara da Minal. Ba tare da ɓata lokaci ba Ahmad ya amince, gefe guda kuma ya ji daɗin yadda abban ya mutunta shi inda ya sanar masa da wuri saboda ya bashi haƙƙinsa a matsayinsa na mijinta. Shi yasa yake son abban Minal ɗin saboda sauƙin kansa da rashin ganin shi wani ne a rayuwa. Komai a simple yake gudanar da rayuwarsa. Ya ɗan jima a gidan don sai da abban ya matsa masa akan ya tsaya ya ci abinci kafin ya tafi. Ko da ya koma gida bai tunkari Minal da maganar ba, haka ita ma ta ɓangaren ta bata yi masa maganar ba don ta san abban nata zai kira shi ya yi masa bayani. A yanzu dai babu abin da yake damun Minal illa wani kes da za ta tsaya wa wata budurwar yarinya wacce ba za ta wuce shekaru 16 ba da aka yi wa fyaɗe na wulakanci a gidan da take aiki. Yaron gidan Auwal shine ya yi raping ɗinta, amma ya ƙi amsar laifinsa saboda takamar kuɗin da iyayensa ke da shi. Wannan ta sa Minal yi wa mahaifiyar yarinyar alƙawarin tsaya mata lokacin da ta zo can ɗinsu ta same ta a ofis ɗinta tana kuka tana mata bayanin abin da ya faru. A zaman farko da aka yi a kotun, Minal ta gano cewa lauyan da yake tsayawa shi Awwal ɗin ba ƙaramin jika shi da kuɗi aka yi ba, wanda idan bata yi da gaske ba zai iya winning ɗinta, wanda ba ta fatan hakan ya kasance. Hakan ya sa Minal ta hana kanta sukuni na ganin ta gabatar da evidence ɗin da yake nuna cewa saurayin nan shine ya aikata wa budurwar nan fyaɗe mai suna Lami. Sannan tana so a hukunta shi wannan matashin saurayin akan laifin da ya aikata wa Lami na lalata mata rayuwarta da yayi. Yanzu ma zaune take a falo yayin da ta baza takardu da manyan littattafai a falonta tana research saboda gobe ne za a koma kotun, wanda a wannan zaman ne alkali zai yanke hukunci kamar yadda ya ambata. Ta yi nisa da aikinta ne ta ji ana mata knocking. Kallon ƙofar ta yi jin an ƙara kwankwasawar, hakan ya sa ta miƙe ta nufi bakin ƙofar. Buɗe ƙofar ta yi ta ga wata matashiyar mace wacce ba za ta wuce sa'arta ba ko kuma ta girme ta da kaɗan, tare da wata kyakkyawar budurwa wacce a kiyasi ba za ta wuce shekara 19 zuwa 20 ba. Murmushi ta sakar musu duk da ba sanin su ta yi ba tare da faɗin sannunku. Su ma murmushin suka maida mata tare da amsa mata da cewa yauwa sannu. Hanya ta ba su suka shigo, ta kwala wa Innata ne kira akan ta kawo wa bakinta abin motsa baki. Ba da jimawa ba Innata ne ta fito da drinks da kuma snacks ta ajiye a gabansu. Kana ta gaishe su kafin ta koma bakin aikinta. Shiru falon yayi na 'yan mintuna kafin wannan matashiyar ta kauda shirin da cewa, "Na san baki gane mu ba ko? Mu ne sabbin makotanku da muka tare wanda gidan yake kallon wannan gidan naku. Mun tare ne sati 2 da suka wuce, shine nace bari mu shigo mu gaisa. Suna na Sa'adatu. Ina da yara biyu, Amatul Jalil da kuma Abubakar Sadiq, sai kuma kanwata Maryam muna kiranta da Jauhar. Ina fatan za mu ci gaba da zumunci don mu baki ne daga Abuja. Canjin aiki ne ya kawo mijina nan garin, kuma mu ɗin 'yan asalin garin Katsina ne."
Faɗaɗa murmushinta Minal ta yi ta ce, "Ayya, ashe ku ne waɗanda kuka tare a gidan da ke kallon namu. Ai mai aiki na ta faɗa min cewa wasu sun tare a nan layin, amma da yake ba zama nake yi ba, shi yasa ban san gidan da take faɗa min ba. Ina su Sadiq? Ban ga an zo min da su ba." Cike da jin daɗin yadda Minal ɗin ta kula da su ta ce, "Suna gida, na bar su a wajen mai aiki na ne." "Ayya, ai da kin zo da su. Idan kin koma kya gaishe min da su kin ji," cewar Minal. Sa'adatu ce ta amsa da cewa, "Za su ji insha Allah." Ƙara kallon Jauhar Minal ta yi, ganin har yanzu bata yi magana ba tun gaisawar da suka yi, sai murmushin da take faman yi kawai. Minal ta ce, "Sannu Jauhar." Ta ce, "Yauwa, sannu Anti Minal." Murmushi Minal ta yi ganin yadda haɗuwarsu na farko ta girmama ta. Tashi suka yi da niyyar tafiya, Minal ta kalli Sa'adu ta ce, "Maman Sadiq, ba dai tafiya za ku yi ba, gashi ba ku ci komai da aka kawo muku ba." "Sauri muke yi saboda na san Sadiq na can yana kuka idan bai ganni ba. Wani lokacin idan muka sake shigowa za mu ci insha Allah. Ina fatan ke ma za ki kawo mana ziyara." Minal ta ce, "Insha Allah zan shigo. A gaishe min da su Sadiq idan kun koma gida." Sa'adu ta ce, "Za su ji, mun gode da karramawa." Murmushi Minal ta yi bata ce komai ba. Sai da ta raka su har wajen ƙofa kafin ta kalli Jauhar ta ce, "Jauhar, a gaida gida ko?" "Sai an jima Anti Minal," Jauhar ta faɗa da murmushi a fuskarta. Komawa ta yi cikin falon tana murmushi saboda ta ji daɗin ziyarar da su Sa'adatin suka kawo mata. Daman a layin babu wanda take zuwa gurinsa saboda kowa harkar gabansa yake yi, sannan ita bata saba shiga cikin jama'a ba saboda bata son hayaniya, amma zuwan su Jauhar yasa ta sa wa ranta cewa za su dinga gaisawa. Kan papers ɗinta ta koma ta ci gaba da aikinta. Ahmad ne ya shigo haɗe da sallama cikin falon, ya nemi guri ya zauna yana kallon yadda ta barbaza takardu tana aiki. Dagowa ta yi ta kalle shi tare da sakin murmushi ta ce, "Sannu da zuwa, ya office?" "Alhamdulillah, ya kike, ya aiki?" Cikin jin daɗi ta amsa da lafiya ƙalau. Tashi ta yi ta ɗauko masa ruwa da drinks tare da kofi ta ajiye a gabansa. Kana ta koma wajen da take ta ci gaba da aikinta. Ahmad ne ya ce, "Su waye na ga sun fita ɗazu daga gidan nan?" Sai da ta yi murmushi sannan ta amsa masa da cewa maƙotanmu ne da suka tare a nan layin, shine suka shigo suka gabatar da kansu ita da ƙanwarta. Ahmad ya ce, "Okay, ai mun gaisa da mijinta yau da safe lokacin da zan tafi office." Minal ta ce, "Na ji daɗin zuwan su kam, dan da alama ba su da matsala." Taɓe baki Ahmad ya ce, "Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi, daga ganin mutane haɗuwar farko sai ki kama yabansu, ki dai iya takunki, ni dai bana son shige-shige gaskiya." Minal ta ce, "Kai ma ya Ahmad, ka san mutane ba su dame ni ba saboda bana son hayaniya. Kawai dai za mu dinga gaisawa ne a matsayinsu na maƙotana." "As you wish," Ahmad ya faɗa a gajarce. Shiru falon yayi yayin da jefi-jefi Minal ke kallon Ahmad ɗin wanda ya maida hankalinsa kan akwatin talabijin. Minal ta ce, "Ya Ahmad, don Allah ina buƙatar addu'arka saboda akwai wani case ɗin da zan yi gobe akan wata ƙaramar yarinya da yaron gidan da take aiki yayi raping ɗinta." Juyowa yayi ya kalle ta kafin ya ɗaura da cewa, "Allah ya taimaka ya kuma saka wa ita yarinyar da ya zalunta." Cike da jin daɗin addu'ar da Ahmad ya yi mata ta amsa da amin ya Allah. Ganin lokacin sallar magariba ya kusa ya sa ya miƙe da niyyar tafiya masallaci. Daidai lokacin ita ma Minal ta fara haɗa takardunta da kuma littattafan da ta yi amfani da su guri ɗaya saboda ta gama aikin da take yi, sai kuma fatan gobe ta halarci kotun su fafata da lauyan da yake tsayawa saurayin. Bedroom ɗinta ta nufa ta ajiye littattafan kafin ta nufi banɗaki ta ɗauro alwala ta tada sallah. Washe gari da wurin Minal ta shirya ta nufi ofis ɗinta saboda akwai sauran aikin da take so ta ƙarasa kafin ta shiga kotu. Minal tana ganin lokaci ya kusa ta miƙe ta sanya kot ɗinsu ta nufi cikin kotun. Bayan kai ruwa rana da aka yi tsakanin Minal da Barista Salis, a ƙarshe dai Minal ce ta yi winning saboda ƙwarewarta da kuma ƙwararrun hujjojin da ta gabatar. Hakan ya nuna cewa Auwal shine ya yi wa Lami fyaɗe. Nan alƙali Musa Bamalli ya yanke masa hukunci na zama a gidan yari na tsawon shekara ɗaya ba tare da an yi belinsa ba. Daga nan ne alƙali Musa Bamalli ya buga gudumarsa tare da faɗin kotu. Yana fita daga gurin ne Barista Salis suka sake gaisawa da Minal tare da congratulating ɗinta na winning ɗinsa da ta yi. Murmushi Minal ta yi masa tare da godiya kafin ta nufi gurin mahaifiyar Lami da take jiranta. Godiya ta dinga yi mata akan taimakonta da ta yi tare da yi mata kyakkyawan addu'o'i a cikin rayuwarta. In banda murmushi babu abin da Minal take yi saboda jin daɗin addu'ar da take mata da kuma jin daɗin hukuncin da alƙalin ya yanke wa Auwal ɗin. Kai tsaye motar ta ta shiga ta nufi gida saboda yadda ta ji jikinta babu daɗi. Tana zuwa ta yada zango a falonta ta zauna akan tusita tana mai da numfashi saboda gajiyar da ta yi. Wayarta ta ɗauko ta yi dialing ɗin lambar Ummi ta Da ita nasarar da ta yi kafin ta kira abbanta, shi ma ta gaya masa. Addu'o'i suka yi mata kafin ta katse wayar, tana jin wani irin farin ciki na ziyartar ta a lokacin. Inna Tani ce ta kawo mata abinci ta ci kafin ta nufi sitting room ɗinta, ta ajiye littattafanta akan wata 'yar durowa da aka yi mata, tana zuba littattafan nata. Banɗaki ta shiga ta watsa ruwa kafin ta ɗauro alwala ta fito ta tada sallah. Tana idarwa ta nemi simple dress ta saka, ta hau kan gado ta kwanta saboda baccin da ta ji ya rufe idanuwanta a lokacin. Sai ta kwashe kusan awa 2 tana bacci kafin ta tashi. Tana duba agogo ta ga lokacin sallar la'asar na neman wucewa. Da sauri ta sako daga kan gadon ta nufi ban ɗaki ta ɗauro alwalar ta zo ta tada sallah. Bayan ta idar ne ta zauna yin azkar kafin ta fara jero addu'o'inta ga Allah Subhanahu wata'ala akan taimakonta da yayi na samun nasarar wannan case ɗin da ta yi, da kuma yi wa iyayenta addu'a da Ahmad, da kuma roƙon zaman lafiya mai ɗorewa a rayuwar aurensu. Tana shafa addu'arta ta buɗe Alƙur'ani ta yi muraji'a kafin ta ƙara yin wasu addu'o'in ta shafa a kanta ta rufe Ƙur'anin. Ajiye Ƙur'anin ta yi, ta cire hijabin ta nufi kicin, dan yau yanda take jin farin ciki haka take son faranta wa Ahmad ɗin ta rai da lafiyayyen girki. Tana zuwa ta fara haɗa fried rice, inda ta saka Inna Tani ta ɗaura mata dambun shinkafa wanda ya ji yankakken nama a ciki. Tana gama dafa shinkafar ne ta je ta haɗa banana milkshake da pineapple juice ta saka a fridge. Akan dining ta sa Inna Tani ta je ta ajiye kulolin. Yau Ahmad ɗin bai shigo gida ba har bayan sallar isha'i. Hakan ya sa Minal ta fara tunanin ko ba zai samu shigowa ba ne. Tashi ta yi ta yafa ɗan ƙaramin mayafinta. Dama tana sanye ne da wasu fitinannun ƙananan kaya da suka fito mata da shape ɗinta. Tsadaddan flat shoe ɗinta ta saka wanda yake yanayi da slippers, ta nufi ɓangaren Ahmad ɗin. Sallama ta yi ta ƙarasa cikin falon, ta tarar da Ahmad ɗin baya ciki. Tunanin ko yana cikin bedroom ɗinsa ta fara yi, ganin bata same shi a falo ba. Jin takun tafiyarsa ne da ta ji yasa ta ɗago kanta ta kalle shi, wanda yake sanye ne da ƙananan kaya. Wani irin kyau ta gaya mata wanda har idanta ya kasa ɗaukewa daga kallonsa. Ahmad, wanda jin kan nasa ya motsa, bai sa ya iya buɗe baki ya mata magana ba, duk kuwa da yanda kwalliyar kayan da ta saka ya tafi da shi. Sanin ba lallai ya yi mata magana ba yasa ta sakar masa tsadaddan murmushinta, ta fara takawa a hankali ta isa gurinsa wanda yake jingina a jikin bangon ɗakin, ya naɗe hannayensa a ƙirjinsa yana kallonta. Tana ƙarasowa ta yi hugging ɗin shi tare da lafewa a jikinsa saboda yadda ƙamshin turaren da ya saka yake mata daɗi. A hankali ta fara magana da cewa, "Ya Ahmad, yau ina cikin farin ciki sosai, ka taya ni murna. Na yi winning case ɗin nan da nake faɗa maka jiya." Ƙasaitaccen murmushi ya yi kafin ya ɗago ta daga jikinsa, ya riƙo hannuwanta suka dawo falon ya zaunar da su akan three-seater. Takaitaccen murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Congratulations." Cike da jin daɗi Minal ta amsa da cewa, "Thanks, ya Ahmad." A hankali Minal ta kalle shi ta ce, "Ya Ahmad, lafiya yau ban ganka ɓangare na ka zo cin abincin dare ba?" Ahmad ya ce, "Yau bana jin cin abinci, tea kawai nake son na sha." Marere cewa Minal ta yi ta ce, "Please ya Ahmad, ka daure ka zo mu je ka ci ko kaɗan ne. In ya so zuwa anjima sai na haɗa maka tea ɗin ka sha." Shiru yayi bai ce mata komai ba duk da ya ji roƙon da take masa. "Please," Minal ta faɗa cikin ƙara marere cewa. Sai da ya kalle ta kafin ya kau da fuskarsa ya ce, "Okay, zan ci, amma kaɗan. Je ki ɗauko abincin ki kawo shi nan." Murmushi Minal ta yi, ta tashi ta ɗauko warmers ɗin da Innata ne ke binta da shi a baya riƙe da sauran kulolin. Sai da Innata ne ta yi masa sanda zuwa kafin ta ajiye kulolin ta fita daga ɗakin. Serving ɗinsa ta yi ta zauna suka fara cin abincin a tare. Suna kammalawa ta kwashe kayan ta nufi ɓangaren ta da shi, ta kai kicin ta wanke kayan. Tana gamawa ta zuba masa ruwan Lipton a flask haɗe da cup ta kai masa ɓangaren sa. Ɗauko Milo da madara ta yi ta dawo ta ajiye akan center table ɗin ɗakin. "Ga kayan tea ɗin nan ya Ahmad, zan je na kwanta, bacci nake ji." Ta gefen ido ya kalle ta kafin ya amsa a gajarce da cewa, "Okay." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Good night." Shi ma Ahmad ɗin amsa mata yi a hankali da cewa, "Good night." Nan ta bar falon tana sake murmushin da ita kanta bata san dalilin yin sa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a